Wai shin kina tunanin a tunaninki matsalar rashin haihuwa na mace ne kaɗai? To gaskiya in kina da wannan tunanin, ki canza tunani. Saboda matsalar rashin haihuwa yana iya affecting mace da namiji, wato tsakanin mace da namiji kowa yana iya samun wannan matsalar rashin haihuwa. Matsalar sinadaran mahaifa, wato hormones, suna iya kawo matsalar rashin haihuwa. Irin ƙwan da ake sakewa, wacce irin ƙwan da mace take sakewa, ko kuma quality ɗin ƙwan da take sakewa, duka suna iya affecting ɗin rashin haihuwanta. Sannan abu na gaba, sperm health, wato irin maniyyin da namiji yake sakewa, maniyyi mai kauri ne, mai kyau ne da sauransu, duka suna iya affecting yanayin yanda mutum zai samu juna biyu. Gaba, stress, emotional stress ko physical stress, damuwa ta ƙwaƙwalwa ko damuwa ta zahiri, duka suna iya affecting ɗin yanayin yanda za a samu juna biyu. Sannan lifestyle factors, yanayin rayuwa, yanda ake yi, me ake ci, me ake sha, duka suna iya affecting ɗin yanda mutum zai samu juna biyu. So idan kin yi trying, kin yi ƙoƙari, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ba ku samu juna biyu ba, abin da kuke buƙata shi ne a zaunar da ku, a ba ku hanyar magancewa, sannan a muku magana mai daɗi, ba wai a zo ana muku gori ana kaza kaza ba. Ku sani matsalar rashin haihuwa ba matsalar ki ba ne, matsala ce ƙila jikinki yana neman taimako.